Sarki Shahzaman ɗan Umar Sabin Affan, sarkin kamai rani, sarkin kamai rani.
Sarauniya Gidan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko, ka danna alamar ƙararrawa sannan kai subscribing ta hanyar da duk lokacin da muka saki labarin zai zo ma kai tsaye. Satin da ya wuce mun tsaya a daidai inda Sakayafi ne yake tambayar Gimbiya Ikhlas cewa ranki ya daɗe, lallai tabbas akwai babban matsala. Babban matsala a nan kuwa ita ce, sai dai duk lokacin da ya kasance zaki amfani da wannan magani, to ki tabbatar da cewar wannan yarinya Lata bata wannan waje, ba don komai ba, tunda har kika ji Boka Ƙurungu ya sanar miki ya ce ki tabbata duk lokacin da zaki amfani da wannan magani wannan yarinya ta kasance bata wannan wajen. Ba komai nake hango miki ba face ranar da zai kasance rana ta uku a yayin da aka yi amfani da wannan magani so uku ba a ci nasara ba. Ba na son maganganun Boka Ƙurungu su dawo a gare ki, ya ke mai alfarma, ya ke sarauniyar gobe. Sai Ikilas ta ce, haba Saka Yafinu, duk iya bakin ƙoƙarina da zan yi na kiyaye, na san yadda zan yi, amma tabbas hakika kamar yadda ya faɗa wannan yarinya ita ce barazana a gare ni, to zan yi ƙoƙari na ga duk lokacin da zan yi amfani da wannan magani wannan yarinya ba ta kusa. Sai Saka Yafi ne ya ce, ranki daɗe, dama babban matakin da ya kamata ki ɗauka kenan. Haka suka ci gaba da tafiyarsu, suna tafiya suna tafiya a hankali a hankali har suka ƙaraso bakin fada. Suna zuwa bakin fada, Saka Yafi ne ya wuce inda ake ɗaura dawakai, ya je ɗaura dawakansa ya zauna ya huta. Ikilas ta wuce ɓangaren ta, ta je ta zauna, ta shiga zurfin tunanin na cewar ya za ta fara ɓullo wannan al'amari, tun da gashi ta riga ta anso wannan magani. Sai ta yanke hukuncin kawai bar ta bari duk lokacin da ya kasance ranar da sarki yake ɗakinta ne, ma'ana ranar girkinta, sai ta yi ƙoƙari ta yi amfani da wannan magani daidai lokacin da ya kasance idan za su ci abinci. Haka kuwa bayan kwana 2 girki ya zagayo kanta. Bata taɓa nuna wa amaryar sarki cewar akwai wani abu a tare da ita na nuna ɓacin rai ko kuma na wani abu da take shiryawa ba. Kullum suna zaune su yi wasa, a yi dariya, a yi faram-faram. Lokacin da ya kasance ranar girkinta ne, bayan ta gama girki ta yi komai, dama a bisa al'adar sarki a duk lokacin da za a ci abinci yakan tattaro su gabaki ɗaya daga kan amaryar zuwa ita uwar gidan da shi kansa da kuma wannan yarinya Lata su zauna su ci abinci tare. To wannan rana bayan ta riga ta gama shirye-shiryen komai ta gama, ta je ta faɗa a gaban mai martaba ta ce ta gama abinci. Mai martaba ya ce to me ake jira, sai a shirye-shirye a zo a zauna a ci abinci. Tana ta tunanin ya za ta ɓullo wa al'amuran, saboda abu guda ɗaya suke shan ruwa dukansu. Akwai wani abu mai kama da tulu akan zuba ruwa wanda kowa idan ya ci abinci zai ɗebi wannan ruwa ya sha. Bayan Ikilas ta gama komai da komai, an kawo abinci an zo an zauna, kowa ya ci abinci ya gama, take ta tunanin ya za ta ɓullo wani al'amari. Da ƙarshe dai ta ga babu wata hanya da ya kamata ta yi amfani da wannan maganin face sai dai idan ya kasance daga ita sai ita, saboda abu guda ɗaya ne wanda ake shan ruwa. Daga wannan lokacin sai ta yanke sabon hukunci, ta ce bari dai na san mai zan yi.
Sarauniya Gidan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shahzaman ɗan Umar Sabin Affan, sarkin kamai rani, sarkin kamai rani. Kashe gari Ikilas ta sake sabon shiri na cewar duk da dai ta san cewar hakan ba za ta yiwu ba, to bari ta tura a samo mata nono. Idan aka samo mata nono sai ta yi amfani da wannan dama ta zuba wannan magani a ciki, ta je ta yi wa amarya 'yan dabaru ta bata wannan magani ta sha. Haka aka yi. Kashe gari Ikilas ta sa aka samo mata ɗan ƙaramin ƙoƙo, Ta tura Sakayafiniyo ya je garken shanu ya tatso mata nono. Bayan ya kawo, ta shiga ɗaki ta ɗauko ƙullin wannan magani ta zuba a ciki ta kaɗa, ta ɗauki fefe ta rufe, ta tashi ta tafi ɓangaren amarya. Tana zuwa ta shiga ta ce, "Salamu alaiki." Amarya ta ce, "Amma alaiki salam." Ta ce, "Tun jiya ba mu haɗu ba, ni ban ma ji motsinki ba ma, da yake ni kaina na kwanta na huta ne kwata-kwata, ban fito daga ɓangare na ba sai yanzu." Amarya ta ce, "Allah sarki." Ta ce, "Dama nono ne na yi sha'awarsa, kin ga na ɗebi na sha, na ce bari in kawo miki. Da na yi tunanin in tura a kira wannan yarinya Lata ta kawo miki, to sai na gama zai ɓata lokaci, na ce bari in kawo miki da kaina." Ta ce, "A ai kuwa na gode sosai, matuƙa sosai." Ta ajiye wannan nono suka ci gaba da hira. Ita dai Ikilas burinta ta ga amarya ta ɗauki wannan nono ta sha. Ita kuma a wannan lokacin hankalinta ba akan wannan nonon yake ba, saboda abin da take tunani ma daban. Sai Ikilas ta ce, "Bari dai in tashi in koma ɓangare na." Sai Zahrana ta ce, "A tun yanzu? Ki bari mana sai an jama muna hira mai daɗi." Sai ta ce, "To bari dai in zauna." Ita dai burin Ikilas ta ga Zahrana ta ɗauki wannan magani ta sha. Sai Zahrana ta ce, "Bari dai in tashi in je in wanke fuska ta in dawo in zo in sha wannan abin." Sai Ikilas ta je farin ciki a ranta mara misaltuwa, domin jin ta ji Zahrana ta ce bari ta je ta wanke fuskarta ta zo ta sha wannan nono. Dawowar Zahrana ke da wuya, ta zo ta buɗe wannan nono za ta sha, sai ga Lata nan a guje tana shigowa. Da ke ta saba a bisa al'adar Lata, idan ta shigo babu inda take nufa face akwai wata dogo kujera da aka yi ta da kaba, wanda a bisa al'adar Lata idan ta zo tana zuwa tsalle take ta hau kan wannan kujera. Ai kuwa zuwan Lata ke da wuya, tsallen da za ta yi ta hau kan wannan kujera, sai ɗan ƙaramin sandan da ke hannunta yadda ki wannan ƙwaryar da take hannun Zahrana, take wannan nono ya zube. Ikilas ta miƙe ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin yarinya ce? Menene haka?" Ranta yayi dubu ya ɓaci, ta rasa me yake yi mata zafi a duniya. Ba abin ta ce za ta sa hannu ta dake ta ba, gudun kada a gane ko akwai wani abu da yake faruwa. Ta ce, "Kai, amma biki kyauta ba." Zahrana ta buɗe baki ta ce, "Ki dinga kula, kin ga jiya ma haka kika yi min da ruwana na sha da aka kawo mu. Ba na son irin wannan abun da kike yi." Lata ta shiru, bata ce komai ba saboda ganin abin da ta aikata a wannan lokacin. Ikilas ranta ya dubu ya ɓace, ta rasa me yake yi mata zafi a wannan lokacin. Take Ikilas ta ce, "Ni bari in tashi in koma ɓangare na, dama bacci nake ji." Tashin ta ke da wuya, Lata ta ce, "Mama, ki haƙuri dan Allah, ban taɓa tunanin akwai wannan abun ba a hannunki, kuma ban san cewar kuna yin magana ba ma da ba zan shigo ba." Zahrana ta ce, "Ba komai, amma dai ya kamata ki dinga kula saboda irin waɗannan abubuwan da suke faruwa." Lata ta ce, "To." Lata ta tashi ta fita waje, ta je ta ci gaba da al'amuranta. Ikilas ta koma ɓangarenta ta zauna, ta yi karo na farko, saura karo na biyu. Tunaninta ya za ta ɓullo wannan al'amarin. Tana tuna maganganun da Boka Ƙurungu yake gaya mata cewa tabbas ta kula da wannan yarinya Lata.
Sarauniya Minan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shah Zaman ɗan Umar Sabin Affan, sarkin kamai ne, sarkin kamai ne. Kashe gari Ikilas ta ɗebo ruwa a cikin ƙoƙo ta zuba wannan magani a ɗakinta. Ta taho, ba ta tsaya a ko'ina ba sai a ɗakin Gimbiya Zahrana. Tana shiga ta tadda Zahrana a zaune da ita Lalata suna ɗan hiransu na duniya. Sai Ikilas ta ce, "Sannan ku da ƙoƙari." Sai Zahrana ta ce, "Yauwa, ke ce haka da wurwura ka da safe?" Ce, "Eh, ni ce. Kin san abin ku da mai juna biyu dole ne ya kamata a ce a kodayaushe a dinga ziyartar ku akai akai, kuma ana duba lafiyar ku, ba dan komai ba dan lafiyar abin da yake tare da ku." Zahra na jin wannan ta ji daɗi, ta farin ciki ganin irin kular da Ikilas take nuna mata a rayuwarta. Tana zuwa tana zama da wannan ruwa ta miƙa wa Zahrana.
Zaharana tana ansa wannan ruwa, Lata tana kusa da ita a zaune. Wannan sanda da yake hannun Lata, sai ƙarshen wannan sanda sai ya dinga fitar da wani haske, amma ba kowa ne yake ganin wannan hasken ba. Wannan yarinya Lata ita kaɗai take ganin wannan hasken, kuma hasken yana facing ɗin wannan ƙoƙon da aka zo da ruwa a cikinsa. Lata sai ta kalli wannan ƙoƙo, sai ta kalli sandanta, ta kalli kuma hasken da yake fitowa daga cikin sandan. Haka ta ɗaga sandanta take nuna wa Zaharana cewa, la, kin ga abin nan da na gaya miki cewar yana yi. Sai Zaharana ta ce, ke fa shirmanki ya fiye yawa, ni har yanzu ni ban ga komai ba. Ta ce, wallahi kin gani, bari in taso in nuna miki. Tasowar da za ta yi ta nuna mata wannan hasken da yake jikin wannan sanda, sai ƙara zungurar wannan ruwa da yake kusa da Zaharana wanda Ikilas ta kawo mata ta sha. Yana zungurarsa, wannan ruwa sai ƙara zubewa, sai wannan haske na jikin wannan sanda sai ya ɗauke. Sai Lata hankalinta ya tashi ganin ta yi abu guda biyu: jiya ta ɓarar da ƙwaryar nono, yau kuma gashi ta ɓarar da ruwa. Ikilas ta ce, kai, wannan yarinya duk yadda za ke, wallahi sai kin bar gidan nan. Dama fa yarinyar nan fa ke fa 'yan riƙo ce fa, dan me za ki zo ki rinka shiga rayuwar mu kina takura mana rayuwa? Ya za a yi ki zo ki bi ki addabe mu? Eh, kaza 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 kaza. Ta dinga maganganu, ta shiga ta nan ba ta take, ta shiga ta nan ba ta take fita ba. Sai Zaharana ta ce, ki yi haƙuri Ikilas, kin san abin ki da yara. Ta ce, to shikenan, babu komai, amma dai tabbas ya kamata Zaharana a dinga kula, a dinga kula. Kin ga yanzu ba a san irin bakin da za su zo ba, ba a san kuma irin mutanen da za su zo ba, ba a san da me za su zo ba. Kada aka zo ta dinga kasancewa, kin ga sarki ransa ba zai so ba kuma ba zai ji daɗi ba. Amma wannan ba daidai ba ne. Babu yadda ma za a ce duk lokacin da manya za su zauna a ce yarinya kamar wannan ta zo ta zauna tana sauraron ko kuma tana jin abin da suke faɗa. Wannan ba daidai ba ne. Ya kasance duk lokacin da za mu zauna ko za mu hira da ke ko za mu yi wani abu na sirri, wannan yarinya ya kasance ba ta wannan waje. Zaharana ta ce, eh, gaskiya ne, kuma hakan ya kamata. Ikilas ta ce, ni barin tashin tafi, don raina ba zai iya ɗaukar wannan abun ba. Bayan fitar Ikilas, sai Lata ta ce, mama, ki yi haƙuri da abin da ya kasance jiya da kuma yau. Ni dai duk wannan abubuwan da suke faruwa wallahi ba a san raina ba, kuma ba ina sane nake yin wannan abun ba. Ban san menene dalilin da yasa hakan take faruwa ba, amma ki yi haƙuri. Zaharana ta nuna mata ɓacin rai a take a lokacin. Ta ce, ba na son irin wannan abun da zaki mu, kuma duk lokacin da za mu zauna da mutane dole ne sai kin bar nan gurin. Ba na son ki ƙara zuwa cikin mu ki zo ki zauna. Tabbas idan za mu zauna, ba don kowa saboda dukkaninmu babu sa'anki a cikin nan gurin. Lata ta ce, to shikenan, babu komai, insha Allah haka ba ta sake faruwa ba. Ikilas ta koma ɓangarenta, tana can tana zaune, babu abin da take tunani face maganar boka da yake gaya mata. Idan ta yi abu so ɗaya, ta yi so biyu, idan har ta suke ta yi na uku, to tabbas wannan magani zai dawo gare ta, kuma har abadan abudi na babu ita babu haihuwa. Tun daga wannan lokaci Ikilas ta shiga ta rarrabi da tunani, hankalinta ya bai tashi, ta rasa me yake mata zafi. Sai ta yanke hukuncin bari ta kirawo Sakayafinu, dama shine abokin ƙulla dukkanin al'amuranta. Ta san cewar idan ta gagare ta, to tabbas Sakayafinu zai iya bata mafita ta yadda za ta shawo kan al'amuran. Haka ta tashi ta sa aka tura aka kirawo mata Sakayafinu. Sakayafinu yana zuwa ya faɗi a gabanta, ya ce, ranki daɗe, Allah ya taimake ki, me kike da buƙata? Ikilas ta ce, Sakayafinu, abubuwan da nake gudu kaga sun faru. Sakayafinu ya ce, ranki ya daɗe, menene ya faru haka? Ban gane maganar ki ba. Ta ce, maganin da boka Ƙurungu ya ba dama ya ce kada na sake na amfani da shi so ɗaya, so biyu, so uku. Sakayafi ne ce, ba dai kin yi amfani da shi so uku ba a samu nasara ba? Ta ce, a'a, na yi dai amfani da shi har so biyu. Wannan yarinya Lata tana Zuwa garin wasan banzanta tana zubarwa. Sakayafi ne ce, dama boka ƙurinku ya gaya miki cewar tabbas sai kin yi hankali da wannan yarinya Lata, ba don komai ba saboda wannan yarinya duk da dai ba mu san menene dalilin da yasa ya ce a kula da ita ba, kuma kin ga ga abin da yake faruwa. To tabbas ni yanzu wannan na ukun ki ban mun komai a hannuna, ni na san mai zan yi. Idan ta san wata, ai ba ta san wata ba. A nan za mu dakata, mu haɗu a sati mai zuwa don ganin yadda za ta kasance tsakanin Zahra na amaryar sarki da kuma Ikilas da Sakaya Fino.
Sarauniya Media TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shahi Usman ɗan Umar Sabin Affan, sarkin kamai ne, sarkin kamai ne,